حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Don ku Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna fasiqun. Waɗanda suke jagorantar mutane, suke hukunci, suke mulki da abin da ba Allah ne ya saukar ba, irin waɗannan azzalumai ne, fasikai ne, kafirai ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna mulkar mutane da demokuraɗiyya wannan zalunci ne da ka iya kai mai shi zuwa ga kafirci, kuma kafircewa abin da Allah ya saukar ne. Allah ya ce, inil hukmu illa lillah. Shin akwai wani da yake da ta cewa cikin yanda za a mulki mutane in ba Allah ba? Lallai wannan yana nuna mana jagoranci da demokuraɗiyya kafircewa Allah ne. Allah ya ce, walau annahum aqamu taurata, da a ce, ina ma dai da a ce aqamu taurata, sun yi aiki da attaura, wal injila, Yahudawa kenan, wal injila, da Nasara sun yi aiki da Injila, da a ce sun yi aiki da littafin da muka saukar musu, da a ce al'umma sun yi aiki da Ƙur'ani, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukan musu, min rabbihim, daga ubangijinsu. Allah ice la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci daga albarkatun Allah daga samansu, daga ƙasansu. Shine abin da aya ta tabbatar a sama, shine walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da a ce mutane sun yi imani, sun ji tsoron Allah, da mun buɗe musu ƙofofin albarkatai daga sama, mun buɗe musu daga ƙasa. Shine a wannan ayar ice walau annahum aqamu taurata wal injila, da a ce da attaura da Injila suke aiki, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma abin da aka saukar zuwa gare su daga ubangijinsu. Me abin da aka saukar mana zuwa gare mu daga ubangijinmu? Shine Qur'ani. Da a ce da shi muke jagoranci, da a ce da shi muke shari'a, muke mu'amala a tsakaninmu, da a ce da shi shugabanni suke mulkar wa'anda ake shugabanta, Allah ice la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci daga albarkatunmu daga sama, daga ƙasa, ta ko'ina mun buɗe musu ƙofar arziki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ba su yi haka ba fa, idan ba su yi haka ba fa, sai ka koma faɗin Allah a ayar da ta gabata, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Sai dai sun ƙaryata abin da muka saukan musu ne. Allah ice sai muka danƙe su da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan kai tsaye yana nuna mana me isa muka tsinci kanmu a cikin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Mu koma wajen Imam Ibn Majah, za mu tarar a cikin sunan ɗinsa yana da hadisi mai namba 4000 da wani abu da ya ruwaya ta hanyar Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar yake cewa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ice wata rana Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya miƙe ya fuskance mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama faƙala, sai ya ce, ya ma'sharal muhajirin, ya ce ya ku taron sahabbaina almuhajirun. Ice khamsun, kun ga abubuwa guda biyar, izabtulitum bihinna, idan aka jarrabe ku da su, sai Annabi ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ice ina neman tsarin Allah a ce ku sahabbaina kun riske lokacin da za a jarrabi mutane da waɗannan abubuwa guda biyar. Idan aka jarrabe ku da waɗannan abubuwa guda biyar, to ku jira kuma ku ga sakamakon da zai zo. Menene waɗannan abubuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam Sai ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat. Alfasha ba za ta taɓa bayyana ba a cikin waɗansu mutane. Ba ta taɓa bayyana ba alfasha a cikin waɗansu mutane. Me ake nufi da alfasha? Az-zina, zina, neman mata, tsiraici, wala taqrabu zina. Idan wannan ya bayyana a cikin mutane, zinace-zinace da bayyana tsiraici, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yu'linu biha, suka shelanta ta, kamar yanzu muke ganin a kafafen yaɗa zumunta, a saha ta Facebook, a saha ta TikTok, a saha ta kaza, sai ka ga wata ta yi shigar batsa, ta fito da ƙirjinta, tana cewa ita ce shugaban karuwan garinsu, tana cewa ita ce magajiyar suwani, tana cewa ita ce shugabar 'yan daudu, tana kafa hotonta tana cewa waye zai biya kaza su yi kaza da ita. Shine hatta yu'linu, su shelanta zina. Matuƙar suka yi haka, in ji manzon Allah, ice illa fasha fihim ta'un, face sai muggan cututtuka sun yaɗu a cikinsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal auja'u, da muggan cututtuka, allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wanda a cikin iyayensu da kakanninsu da suka gabata ba a san waɗannan cututtukan ba. To yanzu shine rayuwar da muke ciki. Babu ma wanda yake da ɗaurin gindi yanzu a cikin al'umma irin waɗannan mata mazinata, maɓarnata, fasikai, masu yaɗa hotunan tsiraici, masu yaɗa zina, kawalan manyan mutane. Waɗannan sun fi kowa ɗaurin gindi a cikin al'umma. In kana son hankali ya tashi, duniya ta miƙe akan ƙafafuwanta, to ka taɓa irin waɗannan mata. Muna gani a wannan mambarin, farkon zuwan wannan gwamnatin, muka tsaya muka yaba mata yanda ta saukarwa ƙungiyar Hizba mara take fitsari, yanda aka bawa ƙungiyar Hizba dama na taidin mai yiwuwa ta yi maganin ɓarna a cikin al'umma, ta hana lalata 'ya'yan mutane da ake yi. Akwai lokacin da 'yan Hizba suka je suka yi kame, ake tambayar wasu daga cikin yaran mata, shekarar ki nawa? Wannan shekarar ta 13, wannan shekarar ta 14. Waye ya kaki hotel ɗin nan? Usman ne. Nawa ya baki? 4,000. Sau nawa ya zina da ke? Sau uku. Ke kuma sau nawa aka yi da ke? Sau kaza. To a ina kike kwana? A bakin titi. Shekarar ta 13, shekarar ta 14. 'Yan Hizba suka kamo ta don su mai da ita gaban iyayenta, su hana ta yawon banza, su hana ta lalacewa. Wannan aikin da Hizba ta yi ba shi aka kalla ba. Me aka kalla? Wai suna kama mata su jefa su cikin mota. Hankali bai tashi ba sai akan wannan. Wai sun je sun kamo 'yan iska, duniya ta miƙe akan ƙafafuwanta, wai ana cin zarafin mata. Sai ka ji ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza ta zo tana ba su kariya. Waɗannan matan da suke zina shekara 13, shekara 14, zina suke, amma ana ƙoƙarin hana su. Wancan ƙungiyoyin na duniya suna cewa dan me za a hana su more 'yancinsu, an wulaƙanta mata, an yi kaza. Yanzu da kai ko ni ko wani na da zai je ya auri 'yan shekara 13 ko ya auri 'yan shekara 14, a buga hotonsa. Waɗannan dai ƙungiyoyin su ne kuma za ka ga sun zo suna cewa an yi auren wuri, early marriage, an zalunci wannan yarinyar, an aurar da ita bata yi hankali ba, an yi kaza, dan me za a aurar da ita? Wannan cin zarafin 'ya'ya mata ne. Kai, idan ka sadu da ita ma kamar ka yi fyaɗe ne. Amma fa wancan da ya kai ta hotel ya bata 4,000.
Ya ba ta 3,000, ya yi zina da ita. Shi ba mu ji su sun ce a zo a nemo shi a kamo shi ya mata fyaɗe ba. Kai da ka aure ta, kai ne wanda kai ba daidai ba. Hizba da take ƙoƙarin hana ta wannan ɓarnar ita ce ta ba daidai ba. Ina gaya muku fa, manyan ƙungiyoyi na duniya fa suka sa Hizba a gaba. Manyan ƙungiyoyi na duniya ba suka sa gwamnan Kano a gaba. Gwamnan Kano ya ba mu mamaki, ashe rago ne. Sai ya zo shekaran jiya ko jiya, sai maganganu da hatta waɗanda suke 'yan siyasa, 'yan tafiyarsa masu hankali ba su ji daɗin zancen da ya ba. Duk da mun sani cewa wasu international organizations ne, wasu manyan ƙungiyoyi ne na duniya suka hura mar wuta kamar yadda suka hura wa kwamandan Hizba wuta, amma bai kamata ya wannan maganar ba, bai kamata ya kwaye wa ƙungiyar Hizba, a hukumar Hizba baya ba. Hukumar da muka yaba maka saboda ka ba ta dama tana aikin Allah, hukumar da muka yaba ma saboda ka ba ta dama tana aikin Allah, lallai ba mu ji daɗi ba abin da gwamnan Kano ya, duk da cewa mun sani dama a cikin tafiya ta demokaradiyya lallai addinin Allah zai sha wahala, saboda demokaradiyya kayan Yahudawa ne. Su kuma Yahudawa shekara aru-aru akwai yanda suke so duniya ta zama. Shi isa zan karanto mana wani abu daga cikin wato ainihin document ɗinsu, rubuce-rubucensu. Akwai wani masani da ake ce masa Ralph Epperson. Ralph Epperson ya rubuta wani kundi da ya kira da The New World Order. The New World Order. A cikin introduction na wannan kundin nasa ya ce, na san akwai makaranta wanda suke 'yan taurin kai ne, duk yanda za ka nuna musu daidai za su rintsa idanu. Ice amma zan kafa hujjoji da suke nuna abin da nake faɗa daidai ne. Ya ce wannan kuma rubutun rubutu ne da na share shekara 27 ina bincike a kai, zan rubuta muku. Yana magana akan New World Order, sai ya zo wata gaba. Me a taƙaice New World Order take nufi? Ana nufin New World Setting. Za su yanda suke son duniya ta zama, ta tashi daga tsohon tsari da ake kai, ta zama akan wani tsari na daban da suke so. Ya suke so ta zama? Ralph Epperson a cikin The New World Order yake cewa, "The New World Order will include changes in." Ice wannan sabon tsari da za a gina duniya a kai, ice za ta ƙunshi wasu abubuwa da sun haɗar da wa'annan abubuwa masu zuwa. Na farko, ice family. Za a canza tsarin family da muke kai yanzu. Wai ka auro mata, namiji ya auri mace, su ringa haifar 'ya'ya, matar tana ƙarƙashinsa, aikinsa shine ya ringa nemo musu abin da za su ci, yana kula da su. Aikin matar kuma ta raini 'ya'yan da za a haifa, a ba su tarbiyya da kaza. Za a canja wannan tsarin ya koma wanne? Homosexual marriage will be legalized. Ice auren jinsi za a mai da shi halak. Tsohon yayi ne a ce namiji ne zai auri mace. A New World Order, sabon zubi da za a yi, namiji zai iya auren namiji, su zauna a gida miji da mata. Mace za ta iya auren mace, su zauna mata da miji. Shine homosexual marriage will be legalized. Each parent will not be allowed to raise their children. Ice iyaye ba za a ba su damar rainon 'ya'yansu ba. Wannan ina karanto mana ne a taƙaice. Ta hanyar da za a hana ka rainon 'ya'yanka yana da yawa. Ta hanyar nuna ma boko shine rayuwa, in ba kai boko ba rayuwarka ta gama lalacewa.
In kuma ana son a yi boko mai kyau, yaron ka yana fara magana ka ɗauke shi ka kai shi pre-nursery, ya je ya yi na a can. Ka kai shi tun ƙarfe 7, ya dawo ƙarfe 5 ko 6 a gajiye, an haɗo shi da homework, yana gyangyaɗi, kuna yin homework da shi, kana gamawa ya yi bacci. Gobe ka ɗauke shi ka mayar da shi. Kai kake rainansa ko wa'ancan ne suke rainansa? Su ma malaman makarantar, in kana tunanin ai a makarantar Malam Ibrahim ne da Malam Alhassan da Malam Musa da Malam Muhammadu a makarantar, su ma ai ba abin da suka ga dama suke koyawa yaron ba, kundi ne aka ba su. Su waye suka tsara kundin? Wa'ancan Yahudawa. Ga abin da za a ringa koyawa yaran. Ba nan aka kawo mana sex education ba, za a riƙa koyawa yara jima'i, muka ce ba ma so. Billahi azim, wallahi tallahi, a yanzu ɗin nan a ƙarƙashin tsarin Agile ana karantar da yara jima'i, 'ya'yanmu 'yan mata. Duk yarinyar da take yin Agile program ɗin, Agile take zuwa wannan lesson ɗin na Agile, ka je ka karɓi littattafanta, za ka ga harkar jima'i a ciki. Iyaye ba za su raini 'ya'yansu ba. Ba dai takamaka kai musulmi ne za ka raine su akan musulunci ba, to ba kai za ka raine su ba wallahi. Ya gama nursery, an tura shi primary, ya gama primary, an tura shi secondary, ya gama secondary, an tura shi jami'a. Gaba ɗaya wannan kundin su suka tsara me yake ciki, abin da suke so ake koyar da 'ya'yanku. Shi yasa sai kaga kayi nan, ɗanka yayi nan. Shi yasa matasan yanzu an tabbatar da cewa kwata-kwata ba ma sa sauraron dattijai. Wane matashi ne kake gani ya je ya zauna da dattijo, wai suna tattaunawa, wai ya yadda dattijon nan ya san rayuwa, ya yi bayanin jiya da yau yadda zai kyautata rayuwarsa? Ganin dattijan suke gidadawa, ba abin da suka sani, saboda ga akan layin da aka ɗora su. Ka ringa bibiyar social media yanzu, al'umma ta koma yanda take saurarar 'yan comedy da 'yan wasan Hausa, ba ta saurarar malamai haka, ba ta saurarar masana haka, ba ta saurarar dattijai haka. Idan wani masani yana bayani na ya za a inganta rayuwa, ka kalli audience ɗin, viewers ɗin, likers ɗin, masu comment ɗin, ka kalli adadinsu. In wani ɗan comedy ko wani ɗan wasan Hausa ya sa wani bidiyo, ka kalla wa ake sauraro. Dattijai muke zama da su su gaya mana jiya da yau, ko Android ɗin mu ce take gaya mana jiya da yau? Suka ce all women will be employed, baki ɗayan mata za a fito da su daga gidajen miji a ba su aikin yi. Idan ka fita nema, ita ma za ta fita nema. To ta yaya za a yi ku raini 'ya'yanku? Dole sai a fara neman wace makaranta za mu kai su ne, inda tun ƙarfe 6 sai 7, lokacin mun dawo daga aiki, sai a biya ta can a ɗauko su, sai a dawo da su gida. Saboda haka tarbiyyar ka daban, ta 'ya'yanka daban. Suwaye kuma suke yin tarbiyyar? Turawa. Ta ya suke tarbiyyar? Ta hanyar syllabus, ta hanyar curriculums ɗin da ake karantar da ku. Gashi Allah ya azurta mu da daƙiƙan shugabanni. Kwasa-kwasan da ake koyar da mu ma tun abin da Turawan mulkin mallaka suka tafi suka bar mana ne. Duk sanda muke neman ƙari, za a yi wani curriculum revolution ma, za a ga copy and paste ake yi. Kawai zuwa ake yi Turawa a ga wani course da suke, kawai sai a kwafo sai a kawo mana, ba tare da kallon society ba ɗaya ba ne, culture ba ɗaya ba ne, history ba ɗaya ba ne ba, kaza ɗin ba ɗaya ba ne ba, students ɗin ba ɗaya ba ne, komai ba ɗaya ba ne ba. Ta ya za a ka ɗauko wancan ka kawo nan? Ina curriculum planners ɗin cikinmu? Ina curriculum developers ɗin cikinmu? Duk ina suna? Ina ake wannan abu? Akwai wani course da ake koyarwa a jami'a, sunansa population education. Kwata-kwatansa copy and paste ne gaba ɗaya, bai da alaƙa, ya ci karo da al'adar mutumin Afirka. Ba magana nake ma ta musulunci ba ma, kawai al'adar baƙin mutum ma ya saba masa kwata-kwata, bai daidai da rayuwarmu ba. Amma saboda copy and paste ake, kawai haka ake kwafowa a zo a yaɓa kawai. Suka ce and not allowed to be homemakers, ba za a bar mata su zama masu gina gida ba, suna zaune a gida suna kula da yara, a ba za a yi haka ba. Ka kalli wani abu, Sai aka ce divorce, sakin aure, will become exceedingly easy. Sakin aure zai zama abu mai sauƙi, a mai da shi ba komai ba. To ka ringa sauraron wa'annan matan feminist, wa'anda suke kiran kansu influencers, waɗanda ake kiransu manyan mata da Hausa, wa'anda za ka ji su wai suna ba wa mata shawarar yadda za a yi zaman aure. Za kawai suna ba su shawarar abin da za su yi ne aurensu ya mutu. Kuma suna nuna musu fa in auren ki ya mutu ba wata matsala ba ce, kawai in kin fito ga sana'a nan, ki kama sana'a kawai, ki gina kanki, ki huta da bakin cikin namiji da wulakancin namiji da kaza da kaza. Kuma kai in ka baka isa ka taba su ba, ka ce ka hana su, a baka isa ba, saboda suna da ɗaurin gindi daga can. Monogamous marriage will be slowly phased out. Auren mace sama da ɗaya za a neme shi a rasa, za a neme shi a rasa. In kuma aka nemi wannan aka rasa, zinace zinace za su yawa a tsakanin mutane. Ba muna magana ne, Annabi yana maganar in zinace zinace sun yi yawa me zai faru ba? To duk wannan in ya faru, zinace zinace za su yi yawa. Yaya labarin addini da masu addini a cikin New World Order? Suka ce religion will be outlawed, za a haramta yin addini. A yanzu ba Najeriya ba da kake gani, addini fa haramun ne fa, addini haramun ne. Ta ina ya zama haramun? Saboda bai da wata sadara a cikin gwamnati. Ba a ƙa'idan Najeriya ba za a zo yin wani abu ka ce a ai kaza ya saba wa addini ba. Ba a yi, ba a yi, saboda ba secular state ne, ba ruwansa da addini. To za a je matsayin da ma outlawed, will be banned, za a hana yin addini. And believers will be either eliminated or imprisoned. Waɗanda suka yadda da addini, ko dai a karkashe su ko a kama su duk a danna su a prison. Wannan yana cikin The New World Order na Ralph Epperson. Ba musulmi ne yake faɗa ba, arne ne yake faɗa. Kuma a introduction na littafin ice ina wa duniya hannunka mai sanda ne don su san matakin da za su ɗauka kada wannan abin ya yi nasara. Arne ne fa. Da aka ce ma believers fa, ba fa ta aka yi musulmi ba fa, da Kirista da musulmi da duk wanda ya yarda da wani abun bauta, ko dai a karkashe su ko a kama su a zuba a prison. Ya kake ganin yadda aka matsa malamai yanzu? Wani malami zai yi abin da ya ga dama ya ci banza, amma malami neman kafa ake ƙet ƙet a diran masa. Suka ce there will be a new religion. In aka hana addini, to za a kawo sabon addini. Me sabon addinin? Suka ce the worship of man and his mind, bautar mutum da zuciyarsa. Zai zama kai yanzu ba Allah kake bauta ba, kana bauta wa kanka ne, kana bauta wa zuciyarka. Kamar yaya? Ai wanda yake bautar Allah shine wanda ya miƙa wa Allah kansa. Allah ike ce mar yi kaza ya yi, ko ya mar daɗi ko bai mar ba. Ya ce bar kaza ya bari, ko ya mar daɗi ko bai mar ba. To idan aka hana addini, zai zama yanzu kana yin kaza ne dan ya yi ma daɗi ko da Allah baya so. Kana barin kaza ne dan ya yi ma daɗi ko da Allah yana so ka yi. Shine abin da Allah ya faɗa: a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Yanzu ba ga wanda ya riƙe abin bautarsa shine son zuciyarsa ba, ta yanda kawai ko da Allah baya son abu, Allah ya ce haramun ne shan giya, shi kuma a ganinsa shan giya halak ne, zai ce kawai ƙarya ne, kawai giya halak ce. Shine bautar mutum da son zuciyarsa. To shi kuma ta ina ake ƙoƙarin tabbatar da wannan? Ta hanyar human right, ta hanyar human right. Yanzu in wani yana shan giya, in ka kama shi ka hana shi shan giya, kuna zuwa kotu za a ce right ɗinsa ne, na ruwanka da shi? In wani Wata za ta yi zina, kuka yi ƙoƙarin hana ta kamar yadda Hizba suka yi ƙoƙarin yi, za a ce right ɗinta ne, ina ruwanku? Bi ma'ana Allah ya ce zina haramun ce, ita kuma ranta yana so, to dole a ajiye na Allah a batta ta yi. A rayuwar aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda mijinta ya neme ta zuwa shimfiɗarsa ta ƙi zuwa, za ta har ta kai asubahi mala'iku suna la'antarta. Su kuma suka ce idan matarka ka neme ta ta ƙi zuwa, ka yi mata tilas, ka mata fyaɗe, ka yi mata fyaɗe. Shine bautar mutum da zuciyarsa. Saboda ƙuracewar lokaci dole mu tsaya a nan. Insha Allahu za mu ɗora kan wannan huɗuba. Duk abin da zai haska wa musulmi hanya su fahimci duniyar da suke rayuwa a ciki, in Allah yarda in mun gani za mu nuna musu. Alƙawari ne muka ɗaukar wa Allah, za mu gaya wa duniya gaskiya. Alƙawari ne muka ɗaukar wa Allah, za mu faɗi abin da yake daidai ne bisa fahimtar mu. Abin da yake kuma muka yi kuskure, muna neman Allah ya yafe mana. Waninmu kuma da ya fuskanci kuskuren mu, ya wato ainihin yi mana hannunka mai sanda, za mu gyara insha Allah. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah da garuruwan mu, Allah da unguwannin mu, Allah da gidajen mu. Allah, maƙiyinka, maƙiyin addininka, maƙiyin manzanka, Allah ka karya shi. Allah kar ka ba su nasara a rayuwa. Allah kar ka ba su nasara akan musulmi. Allah kar ka ba su nasara akan addininka. Allah kar ka ba su nasara akan mu. Allah ka karya su. Allah ka ɗora mu akan su. Allah ka yi alkawari ka turo Muhammadu ɗan Abdullahi almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam litakuna kalimatullahi hiyal uliya. Ka turo shi ne dan kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya. Ka turo shi ne da addinin musulunci saboda ya zama addinin ka shine maɗaukaki. Allah ka ɗaukaka addininka. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka nuna mana bayan Yahudawa. Allah ka nuna mana bayan Yahudawa da magoya bayan Yahudawa. Allah ka baza shirinsu. Allah ka tarwatsa makircinsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.